A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading. A yi saurare lafiya.
Wannan waƙa, kamar yadda aka faɗa, takenta waƙar Cinnaka. Na san duk wanda ya saurari taken waƙar zai ce to ga wata kuma daban ko?
Gaskiya ne.
Wai mu a kafaɗar maza.
Kuwa. Za
Na san ka akasari haka za a ce. Saboda haka ita wannan waƙa an mata laƙabi da waƙar Cinnaka, wadda Malam Adamu Sandalo Sudawa ya rubuta ta. Malam Adamu Sandalo Sudawa a fage irin na rubuta waƙa an san shi ba sanin shanu ba, duk wani ɗalibi na nazari ya san shi.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka haifaffen Gezawa ne wannan malamai a nan Kano cikin Gezawa.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka tun yana ƙuruciyarsa ya sauke Ƙur'ani.
Masha Allah.
Ƙwarai da gaske. To ka san kuwa ai za a yi abin arziki ko?
Ba daga nan ba ba. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Saboda haka ya tara tarin ilimi da dama na ilimin fiƙihu da tauhidi da hadisi da sauransu kafin ma ya fara wata harka ta boko. Ko da ya fara yin boko sai ya shiga ajin dare ƙofar Nasarawa. Ka san da ana ajin dare.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka ya fara rubuce-rubuce na waƙoƙi tun 1965. Kaga gwari-gwari ana son a gaya mana kan cewa shi ma fa ɗaya ne daga cikin waɗancan gungun mutane na 'yan Hikima Club. Ba sai na ci sabo akan Hikima Club, sai dai ina ƙara tuna mana cewa duk sanda muka ambaci 'yan Hikima Club mu bi su da addu'a domin abin da suka shuka a cikin wannan rubuce-rubuce nasu na waƙoƙi. Saboda haka yana da waƙoƙi aƙalla wajen 45 a ƙas. Ka san ku an yi aiki ko?
Ba ƙarami.
Saboda haka akan gargaɗi da wayar da kai da makamantan harkoki na rayuwa. Kuma Malam Adamu Sandalo Sudawa an san shi ba sanin shanu ba. Wannan waƙa tashi tana daga cikin waƙoƙin da ya rubuta, wato waƙar Cinnaka. Bisa ga zubi da tsarin waƙar, waƙa tana da baituka guda 35 kuma tana ƙarewa ne da ka. Wato me kenan, Malam Ƙoƙi?
Kakiya kenan za mu kira ta.
Yawwa, kakiya, kuma tana da mabuɗi, tana da marufi, wato ya fara da sunan Allah kuma ya rufe.
A cikinta Ba irin wasu waƙoƙin ba.
Yawwa, saboda haka salon wannan waƙa a sauƙaƙe yake, musamman yana shauƙin lalle so yake a fahimci me yake ya sassarƙa a cikin wannan waƙa tashi ta Cinnaka. To bisa ga jigo idan mun koma ko kuma salon waƙar idan mun bibiya, waƙa ce ta sha'awa. Ka san a cikin jigo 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 na waƙoƙi ko? Akwai jigo na sha'awa wanda zaka ga haka kawai mawaƙi ya kalli abu ya ba shi sha'awa, musamman ma ko wata dabba ko wani abu marar rai, haka kawai ya zauna ya rangaɗa masa waƙa. To waɗannan akan ce musu waƙoƙi na sha'awa. Misali, ka tuno da waƙar nan ta Daddaɗan Daɗi Saniya ta marigayi Aƙilu Aliyu, waƙa ce ta sha'awa. Ya kalli saniya, an ce nage daɗi 10, ya ce wane 10 wane 100 ma, ya kawo amfaninta sama da guda 100 a cikin waƙar. Saboda haka waƙa ce ta sha'awa. Kamar misali waƙar Keke ce ai ta Malam Aliyu Na Mangi. Ka gani waƙa ce keke kawai ya kalla ya burge shi ya bashi sha'awa. To saboda haka wannan waƙa ta Cinnaka, cinnaka dai wannan da muka sani ƙwaro, sha'awa ce ta sa ya kalle shi ya masa wannan waƙa. Saboda haka sai dai kuma idan muka zo ga maganar jigo fashinsa idan za mu yi shi, dan ya ce cinnaka, ƙwarai da gaske cinnaka ya yi wa waƙa, cinnaka ƙwaro, domin idan ka duba baitukan da suke ciki zaka san tabbas da cinnaka yake. Duba abin da ya ce: hakan nan fa sauro ba shi kirki ko kaɗan, domin aboki ne gurin cinnaka. In ya yi cuta sai ka ce ba shi ba ne, ni dai ina ajabin halin cinnaka. Shi ba shi ƙyale yara yara ƙanƙana, ballantana manya fa shi cinnaka. Duk zuciya ta babu alheri ciki sai dai mugunta zahiri cinnaka. Kai tanka cinnaka macucin 'yan adam, dangin gama ƙwari suna ƙyamar ka. Da ganinsa tamkar ayo sabo da shi.
To ba abun sabo ba ne cinnaka.
Gaba ɗaya.
Kaga daga jin baitukan ka san da gaske yake da cinnaka ƙwaro yake.
Ƙwarai kuwa.
Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba.
Ƙwarai kuwa.
Ninkin ma'ana ya yi amfani da ita a cikin wannan waƙa tashi. A zahiri ya waƙe cinnaka wannan dai da muka sani ƙwaro, kuma halayyar shi ya faɗa. Sai dai idan masana fage na waƙa suka zo za su yi amfani da ninki na ma'ana. To mu ninkin ma'anan nan za mu duba, ba kuma waccan zahiri ta cinnaka ba. Abin da ake nufi shine ninkin ma'ana, kaga mawaƙi ya kawo abu ya yi waƙa a kan shi, amma a ƙarƙashin wannan waƙar akwai manufar da yake nufi. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sundawa ya ce ya yi wa cinnaka waƙa, ya faɗi halayyar shi da ɗabi'un shi, amma ninkin ma'ana akwai wata ma'ana ta ƙarƙashi da yake tare da ita, da yake son mutane su gane cewa da su fa yake, ba da cinnaka ƙwaro yake ba.
Ake wata nufi. Wato An dabbantar da mutane kenan.
Madalla Allah, saboda haka da cinnaka yake. Kwarai da cinnaka yake, akan cinnaka yayi, amma wata ma'anar ta ƙarƙashin wannan waƙa tana son ta nuna maka duk halin da ya kama da irin na cinnaka, to kai ma fa ka zama cinnaka.
Shikenan.
Kuma gargaɗi yake ma a fakaice, wa'azi yake yi maka, tunatar da kai yake kar ka zama mai hali irin na cinnaka. Ka gane ninkin ma'anar?
Ƙwarai kuwa.
Ga yaro idan ya saurari waƙa ca zai yi ƙwaro aka yi wa shi kenan, ya gama ɗaukar ma'anarta, amma ga kai babba idan ka ɗau waccan ma'anar, to akwai ninkin ma'ana a ƙarƙashin ta wadda ita za mu bibiya.
Mai hankali ba. Ƙwarai kuwa.
Wannan ba baƙon abu ba ne a wajen mawaƙa, domin tun mawaƙa na farko su Shehu Usman Dan Fodiyo duk sun yi amfani da ninkin ma'ana. Dubi yadda Shehu Dan Fodiyo yake cewa a cikin waƙarsa ta Tabban Haƙiƙa: "Na ga gonar ka ɗan uwa ta yi kyawu, ƙara nomanta jimrisawa ga taki." A zahiri ya yi magana gona, ya ce taki, ya ce ka ci gaba da gona.
Kuma dai shi gona dai ake sa taki, ƙwarai kuwa.
To amma akwai ninkin ma'ana, abin da yake so ya nuna maka shine ya gano aljannarka, ya gano lahirarka ta yi sharshar. Saboda me? Saboda sallah da azumi da zakka da sadaka. Jimrisawa ka taki, ka ci gaba da tsoron Allah, ka ci gaba da ibada, ka ci gaba da salatin Annabi. Wannan shine. Kaga a zahiri zaka ce da gona yake da kuma zancen taki, amma ƙarƙashin ma'anar ta baɗini ko kuma ninkin ma'ana ga fa abin da yake nufi Ɗan Fodiyo. Saboda haka irin wannan salo Adamu Sandalo Sudawa ya yi amfani da shi a cikin wannan waƙa tashi. Saboda haka wannan waƙa mai taken Cinnaka, wanda aka masa laƙabi da Baka San Na Gida Ba. Malam Adamu Sandalo Sudawa so yake ya sanar da kafutanin al'ummar Hausawa cewa duk wani mutum da bai sani ba bai san sabo ba. Duk wani mutum da baya jin kunya, duk wani mutum da bai san yakana ba, duk mutumin da bai san girma da arziki ba, to ɗabi'a ce irin ta cinnaka, sai dai a tir da shi. In ji Malam Adamu Sandalo Sudawa. Saboda haka yana magana ne akan gwari-gwari akan mutane waɗanda suke marasa kirki, marasa amana, masu shiga jikin 'yan uwansu suna cutar da su, marasa tausayi, waɗanda suke su kaska ne tamkar jini, waɗanda sai an amince musu an sakankance musu sannan za su yi maka cuta, kamar yadda cinnaka yake lallaɓowa baka san zan da yake jikinka ba.
Sai sun shigi jiki.
Sai sun shiga jiki. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa da su yake magana, yake gargaɗar su.
Kai tsaye Gundarin ma'ana kenan.
Gundarin ma'ana kenan, abin da yake magana kenan. Duk wani hali na cinnaka na alawadai da zai razanar da mutum, ya tunzura shi, ya gigita shi, ya ɗumauta shi, ya zalunce shi, ya ha'ince shi, duk mutumin da ya ɗauki wannan ɗabi'a shi ne Malam Adamu Sandalo Sudawa yake magana a kan shi. Saboda haka yana kwatanta halaye ne na cinnaka akan mutane. To kaga idan an zo haka ai sai dai a ban maganar kawai ko?
Ƙwarai kuwa.
In haka ne. Eh?
Ƙwarai.
Talaka ya yi wa sarki ƙarya, ya ce dan Allah ku daina maganar nan ana tsegungumi kar ya koma kunnen shi ko?
Zancen da haka ba, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana magana ne akan hali na mugunta, hali na cin zali, hali na baƙin ciki, hali na ɓata harka ka fancalar da ita, hali na shammata, hali na lumbu-lumbu, hali na kisan mummuke da sauran hali na tirna asha.
Da halin cinnaka ne wannan.
Da halin cinnaka ne. Wanda a yanzu idan ka ɗauke shi kwabo da kwabo suke da ɗan adam.
Ƙwarai kuwa.
Bari mu ɗauki na farko. Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce hali na farko na cinnaka shine ƙeta, mugunta.
Mugunta. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Suda yana son ya nuna mana kan cewa duk wani maƙetaci wanda a zuciyar shi baya jin daɗi sai ya sa wani ɗan uwansa a cikin wani mawuyacin hali. Idan ka ga yana karkar, wato matsala ce za ta samu ɗan uwan shi. Idan ka ga yana giggi, wato akwai wata masifa da ta ɓullo kai za ta samu wani. Idan ka ga yana lub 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 lub, baya son a ɗaga magana, to baya son ta tashi maganar wancan yayi aune ya gyara wani abun, ya fi son masifar ta faɗa masa. Shi ne mutumin da zaka gani wato idan aka ce wani masifa za ta samu ɗan uwan shi, zaka ga yana karkarwa abun ya sauri ya same shi kafin ya kauce wa abun.
Ana rawar ƙafa.
Eh, ana rawar jiki kamar tsohon da ya ɗauki budurwa, yana karkarwa. Saboda haka shi maƙetaci, in ji Malam Adamu Sandalo Sudawa, baƙar masara ne, ba gashin yaro ba. Eh mana, kar ka ce ka fi ƙarfin shi, kar ka ce wane kai ka fi ƙarfin shi, domin maƙetaci ya fi ƙarfin yadda kake zato.
Duk irin tunanin mutum yadda yake.
Ƙwarai da gaske. Saboda haka kar ka taɓa nuna wa mutum cewa baka tsoron ƙetarsa. Da asara aka ce Gara gidadanci.
gidadanci.
Saboda haka idan ka ji mutum, Malam Ƙoƙi, bai iya kuka ba, ka san uwarsa ce bata mutu ba ko?
Ƙwarai kuwa. Wannan haka yake, ba ja a kai.
Yawwa. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce shi maƙetaci wata halitta ce daban a cikin al'umma. Ƙeta ita ce wato annashuwar shi, ita ce farin cikin shi, ita ce walwalar shi. Duk mai mugunta ba ka raba shi da wani gilli a cikin zuciyar shi, bai fiye samun sukuni ba sai ya ji an ce inna lillahi, wane ya faɗa wata masifa.
Subhanallah.
Gashi gwanin yaɗa ta. Eh.
Duka bai baya ga yin.
Baya ga yin, shi ne Amurka kanwa uwar gami da zaka bi salsalar zancen, amma kuma shi ne gwani mai yaɗa ta, inda duk ya zauna shi zai yaɗa ta. Da za a yi gwari-gwari shi ne ma a yi hassada wa wannan mutum ko ta hassada wa wannan matar wannan al'amari. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya nuna wa al'umma cewa za ka ga mace har mace, ka ga namiji har namiji, ko doki har doki, amma ko fato na sakaina.
Salam.
Kaga akwai matsala.
Ba ƙarama ba.
Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce keta irin ta cinnaka. Kaga shi ba ƙari ba, shi ba ƙaho ba, shi ba komai ba, in ka gan shi lafiya lau, kamar yadda zaka ga mace iya mace, mutum iya mutum, amma idan ka same shi da ƙeta, kuma wani abun tsiyar ma, Malam Ƙoƙi, ƙetar ta fi ga ma'aurata yanzu.
Su kansu.
Eh, sai ka samu miji maƙetaci ya wa matarsa ƙeta, ko kuma ka samu matar ita ce mai yi masa ƙeta. Yanzu wannan yayin ake yayi.
Ya salam.
Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce za ka ga mutum ya fi ƙarfin komai, amma sai ka same shi a zamanin nan na yanzu a fage irin na mugunta da ƙeta. Ba mugunta da za ka kama mutum wai kamara, ka rankwashe shi, ka doki, a'a, mugunta ta ƙarƙashin ƙasa wadda za ka hassada masa fitinar da wani ma sai ya je har kabari tana bin shi.
Ko duka. Ko ya saba ko rayuwarsa ta lalace.
To kaga Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce irin wannan da mamaki furar sayarwa a kushi.
Gaskiya.
A dubi zuciyar shi. Saboda haka Malam Adamu ya ce karkace wai talaka shi ne yake da ƙeta. A'a. Ba shi kaɗai ba ne. Za ka ga attajiri iya attajiri.
Kowa da irin tasa ne.
Ofisa iya ofisa. Amma sai ka ga maƙetaci. Abinda ɗan ƙanƙani wani ɗan ƙanƙani zai samu sai ya hana shi ya haɗa ya hana, duk ƙeta ce.
Ya tare.
Abinda na ƙasan ƙasan shi zai samu bai kai ya kawo ba sai ya haɗa gaba ɗaya ya cinye, ba ƙeta ba ce? Idan ya ga na ƙasan shi zai faɗa cikin wata halaka da za ta sa a kore shi a aiki ko ya rasa sana'arsa, sai ya shiru. Sai ta faru ya ce ni dama na san zai faru.
Ita ma haka ƙeta ce.
Eh man, ƙeta ce mana. Kira shi ka gaya mishi ko ka gaya wa makusancin shi, idan ya ƙi ka fita har Allah. Amma ba hujja ba ce masifa ta samu mutum ka ce ba tun yau ba, tun 1960 na gano zai samu matsala. Ban gaya masa ba. To me kenan?
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka ka gani gwari-gwari Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya nuna mana kan cewa mahaukacin da ya baka dami guda na dawa ya fi manomin da ya noma dami 1000 bai baka ko ɗaya ba.
Ko ƙwaya ɗaya.
Haka ne?
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka wanda ya yi maka sanadi na arziki ya fi wanda ya ƙeta ya shiru ya same ka sai da masifa ta same ka ya zo maka jaje kuma yake ni fa dama a jikina ina ji.
Su ne abokan shawara.
Ni fa a jikina dama ina ji, dama ni na san haka za ta faru. Ka ji fa? Da kaga hakan za ta faru, ka nemi makusancin shi?
Ƙwarai kuwa. Ko shi gaya mashi.
Ka nemi aminiyarta? Ka nemi abokin shi? Ka nemi iyayen shi? Ka shaida musu kai gaba abinka? Ko da kuwa za a ce ƙarya kake yi, ka faɗa ka yi gaba. Wannan ranar za ta zo a tuno cewa ka fa taɓa faɗa.
Ka faɗa kuma kowa shaida ne.
Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce yadda cinnaka yake sirnanawa cikin mutane. Sai ki ɗaura zani 10, ka saka wando 10, amma cinnaka sai ya sirnana cikin jikinka, sai ya tabbatar ya taɓo fatarka sannan ya sakar maka.
Amma sai ya
To haka mutane sai sun shige ka tukunna. Sun yi lumbu-lumbu a jikinka, sun san sirrinka, ta san sirrinki, ƙawarki ce, aminiyarki ce, ba ki da wadda kika amincewa sai ita, sai ta kwance-kwance, sai ta yi miki hali na cinnaka.
An saki jiki.
Sai kiga kina tufka tana warwarewa, Nan ko ita take zuwa tana warwarewa.
Ta baya tana warwarewa. Ƙwarai kuwa.
Eh.
Makashinka yana tare da
Madalla Allah. Aminin naka da kake zuwa ka faɗi halin matarka kaf, shi ne yake dawowa kuma ya zuga ta ta bayan fage.
Ka gaya masa.
Ke banda ma ni, ke banda ina baki haƙuri, ai ya
Irin abin da yake faɗa ma. Da zan gaya miki.
Da zan gaya miki ma ba. Saboda haka kaga wanda zai nuna maka ma cewa ga wata masifa za ta same ka, ko ga wani abu da nake tunani, ko ga wani abu da nake hange a kasuwancinka. Ai kaga shi ma daga hannu ma ai rangwamen duka ne ko?
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka ka gani ina laifin abokiyar faɗa. Malam Koki da ta bakki ta ce ɗaura zanin mu ci gaba da faɗan.
Ƙwarai kuwa.
Ai ta taimaka.
So Matsala gaskiya.
Saboda haka wanda duk ya zo bai yi maka keta ba ya gaya maka, ko da ba za ka saurare shi da kunnen basira ba, saurare shi a sannan watan wata rana za ka tuno ya gaya maka. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce ka shiga jikin mutum ka san sirrin shi, kana kallo masifa za ta hango shi baka gaya masa ba, ka zama cinnaka. Ka zama me?
Cinnaka.
Cinnaka, baka san na gida ba. Saboda haka tun a farkon fari mai keta ake gane shi idan an fara hulɗa da shi. Eh mana, to ai furar da za ta yi kyau tun a surfe ake fara gane ta.
Ta wace hanya?
Eh ma.
Tun daga yage aka surfa geron.
Yawwa. Saboda haka shi mai keta da kake ganin shi, duk wata harka ta arziki ba za ka ganin shi yana kan kajeri a kanta ba.
Sai ta yamyam.
Sai ta abun tsiya shi kenan sai ya rugungunta ya mai da allura garma. Amma abun arzikin bai fiye raji a kan shi ba cewa kayi abun kirki, wane kayi na son barka, wane a'a. Sai ɗan ƙanƙanin abu da bai kai ya kawo ba shi kenan ya mai da shi allura ta zama garma. Shi kullum burin shi a ga wallanka. Kullum burin shi a ga laifinka a inda kake samun abinci ko a inda kake kasuwanci. Wannan ai ba mutum ba ne. Ya zama me? Cinnaka. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya nuna mana kan cewa ita ƙeta ba wai a yarinta take ba, ba a shekaru take ba, ba a mace take ba, kuma ba a namiji take ba. Tunda idan ka samu cinnaka ba za ka ce ga cinnaka mace ba, ba za ka ce ga mace ba ko ga namiji ba, ba za ka ce ga tsoho cinnaka ba, ba za ka ce ga tsohuwa ba.
Ba a rarrabe baccin makaho kenan.
To haka halayya take ta mai ƙeta irin ta cinnaka a cikin al'umma. Eh mana. Domin za ka ga mace iya mace, nagarta iya nagarta, namiji iya namiji, amma sai ka same shi da wannan ɗan burbuɗi na ƙeta irin ta cinnaka a cikin zuciyar shi. Burbuɗi irin na cinnaka. Saboda haka shi ya sa Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce to kaga idan kana la'akari ka ce wai lalle a'a ai talaka zaka gani shine mai keta, shine mai halin a'a, in ji Malam Adamu. Eh mana. Yake cewa abun mamaki ne ciyawa na cin doki idan ka kalli wani mutum da kamala da kimarsa ka same shi da keta. Kaga idan da abun arziki ne, ina ruwan wanda ya ci ya tada kai, ina ruwan wanda ya isa da keta. Amma sai ka same shi kasurgumin maƙetaci a cikin sabgoginsa.
Bai ga ni'imar da Allah ya ma ba.
Madalla Allah. Kaga in gaskiya ne, ina ruwan hanci da zaƙin miya. Ko?
Babu.
Ba abin da ya haɗa shi da ƙeta. A to ya fi ƙarfin abin. Amma Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Ya ce wani lokacin za ka ji ana cewa wai wane ne ya koya mai, da ba haka yake ba. Wance ce ta koya mata, da ba a'a. Dama can da burbuɗin ƙetar. Allura aka yi mata.
Shine ta fara aiki.
Eh. Za ka ga mace lami lafiya tana zaune da 'ya'yan mijinta. Ba ƙeta ba mugunta. Bil haƙƙi bisa amana. Sai daga baya sai a ce wance ce ta zo ta ziga ta, dama can akwai burbuɗi na wannan ƙeta. Da wancan ta zo ta yi mata allura, shikenan sai ƙarfi ya ƙaru. To kaga in haka ne, ai ba za a ce da maci dambu ya sha ruwa ba.
Ba zai yi ba.
Da kanshi zai nema ya sha. Dama can a zuciyarta tana tararradin in yi wannan ƙetar ko kan in yi, sai kuma aka zo yawwa aka zo kuma aka ƙara wa Barna dawaki. To kaga idan ta yi ƙeta, kaga da niyya. Ko? Karuwa ta kamata aure. Kaga da niyya kenan. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya nuna mana kan cewa tun yara suna ƙanana mu fahimci suna da hali irin na ƙeta don mu raba su da ita. Mu fahimta suna da hali irin na mugunta na cinnaka domin mu yi ƙoƙari mu yage su da shi. Sautari ba mu fiye kulawa ba. Sai dai a ce ai yayanka ne, Allah ya sawaƙe. Ai dole ne, ai ƙaninka ne, ai ba haka ba ne ba. Ka bibiyi abun, idan ka gano shi yayan yana da hali irin na cinnaka, nuna masa ba daidai ba ne. Ka taka masa birki. Idan ko ba haka ba, to fa idan aka girma tun da jajayen sawu har tsufa za a zo ana wannan ƙetar. Eh mana, kaga tafiya te tafiya ko? Yan jinya sun ji shiru. Eh to an mutu. Kaga ai tafiya te tafiya. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya nuna mana kan cewa duk mutumin da zaka same shi da ɗabi'a ta annamimanci da ƙeta a cikin zuciyar shi, zaka ga ana tsoron sabga da shi.
Mutane suna Ko ana baya
Eh mana. To ai kowa ya ƙi tsotse hannu, Malam Ƙoƙi, bai ji daɗin miya ba. Duk waɗanda zaka ji suna ka kiyayi wani fa, bar ganin shi haka, ka gan shi lumbu-lumbun nan, ka bar ganin mutumin, ka kiyayi, ba su sha ta daɗi ba.
Ko ya taɓa ɗalla musu.
Ka san ku shi daɗin goyo? A shi ke sa a yi jijjige. Ba su sha ta da har zunkuɗa mutum, ba su sha ta daɗi ba ne. Wannan shi ne magana. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana son ya nuna mana kan cewa wannan ƙeta tana ɗaya daga cikin abin da yake sa ka ga mutum har mutum. Babban mutum har mutum. A gun aiki babba har babba. A wajen sana'a babba har babba, amma a banza an rena shi. Sai kaga wanda bai kai shi kima ba, wanda bai kai shi girma ba a cikin ofis ɗin, sai ka samu al'umma ga baki ɗaya sun fi shi daraja, sun fi shi girma. Sai kaga na ƙasan ƙasan shi in ya faɗi magana ana ni fa na fi kama maganar wane, ni na fi gane maganar wane, ni na fi gamsuwa da wane ne ya faɗa. Sai kaga duk shine oga kwata-kwata ma a gum, sai ka ji aka da Allah rabu da shi wannan maƙetacin.
Shikenan, rabu da wannan zancen, Allah.
Eh mana, to kaga ya zama bosoruwa kenan ko ya a ɗakin kanwa, haka ne?
A cikakkiyar bosoruwa.
Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa yana so ya nuna mana kan cewa idan misali shi ƙeta maƙetaci ƙetarsa ta kai iya ƙeta, addu'a ma ƙyashi yake al'umma su maka.
Baya buƙatar ya ji.
Iman, idan ka ji ana rubdugun Allah sai kuma ya kawo wani tawili, ai shi ya jawo kanshi. Ai da na da ni da ma lokacin da na gani da na gaya masa ba, sai ya hana addu'ar a sannan ya kama wani soki burutsutsu da labari na kanzan kurege. Saboda haka ita ƙeta ba ƙarama ba ce, yadda kaga cinnaka yana wannan annamimanci, to haka mai ƙeta yake yin ta a lokacin da ta taso masa. Shi ya sa ma addu'ar shi ba zai yi ta ba ma. Kuma idan al'umma za su yi hana su ya kama wani labari yana sai a hau surutu. Eh mana. In ce aka yi ma yi addu'a wane ba mu addu'a Allah ya yaye wa wane, sai kuma ya kamo eh mana sai ya ce a wuce shi. Wai karuwa ta ga mara kwabo ta ce wuce ni. Sai ya ce a wuce ni, eh malam wane yi mana addu'a, yi mana addu'a. Sannan sai ya kawo wani labari wanda za a kawar da wancan hankalin, saboda ƙeta ya san wannan addu'ar ma za ta taimake ka. Ka san ko ƙeta ta kai ƙeta. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa abin da yake son ya nuna wa al'umma shine a sha ruwa a rufe rijiya mugunta ne. In ka sha ka bar ta a buɗe.
Kowa ya zo.
Ƙeta ba ta da daɗi a rayuwa. Ka yi abin da za ka yi kawai ka matsa, shi ma wani ya zo ya yi abin da zai yi ya ci arzikinsa.
Shikenan.
Mutuƙar abin bai taka shari'a ba. Ka.
Kai ka san ka samu, amma idan wani aka ɗora ka dinga bin diddigi, kana faman ɓata abin, sai ka gurɓata shi saboda ƙeta, ko kuma ka yi yadda idan ya tashi sai ya faɗi ma maimakon ya ci riba. Ka san ana yan kasuwa ma suna yi.
Ko ina ma.
Kai kayi kasuwancin nan kaji, shi kuma yanzu yake tashi, maimakon ka gaya masa cewa kar ka sai kaza, in ka je zaka ga mai kala kaza, to ba shi zaka siya ba dan lokaci, a'a, sai ka shiru da bakinka. Sai ya je ya ebo ya zo ya faɗi, sai ka ce, "Oh, ai ni ma."
Ana dariya.
To ha ana dariya.
Rawar kansa da gigiwarsa sai ta ja masa.
To kaga wannan, inji Malam Adamu Sandalo Sudawa, ya ce duk ƙeta ce. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce yadda kaga cinnaka, duk wannan shiru-shirin nashi, duk wannan sumsum ɗin nashi, duk wannan dan a yanzu haka in ka kasa kunnanka ba za ka iya jin tafiyar cinnaka ba saboda kamala irin tashi ta tafiya. Amma ka duba ƙetar da yake tattare da ita. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce duk ibadarka, duk ibadarka, in har kana da ƙeta a cikin zuciyarka, to akwai matsala. Eh mana, yau ai an yi ba a yi ba. An ba karuwa ajiyar kwarto ko? To kaga ko ai an yi ba a yi ba. Duk ibadarka idan kana da ƙeta a cikin zuciyarka, Malam Adamu Sandalo Sudawa ya ce akwai matsala.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya. Malam Adamu Sandalo Sudawa a hali na farko irin na cinnaka da ya ce na keta, yana son ya nuna mana kan cewa duk mutumin da yake irin da wannan halayya ta cinnaka ta keta, idan baka kira shi mai hankali ba, to ko baka kira shi mahaukaci ba.
Gaba ɗaya.
To ai in ka kira shi mahaukaci cewa za a yi kayi laifi ko, to ko ba za ka kira shi mai hankali ba. Saboda haka Malam Adamu Sandalo Sudawa ya fara ɗauko mana halaye ne na cinnaka ɗaya bayan ɗaya don mutane su kiyaye shi.
A daure a danna mana subscribe, sannan kuma a danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin videos idan muka yi uploading.